Barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu mai suna Dandalin Hadiza Gabon. Ni ce taku Sa'adatu Lawal. A yau kuma muna tare da Yes.
Uthman.
Usman.
Uthman.
Usman.
Uthman.
Usmanu.
Ku ba ta shayi.
To a yau dai za mu tattauna akan yaudara da wasu abubuwa. Shi yasa dai muka zo da namiji, kar ku ce an yi son kai, ba a yi gender equality, duk da dai mu biyu ne, amma an ce arrijalu.
Ina daidai da ku dukan ku.
Me yasa kuke yaudara?
Ai ba za ki datsa abin kawai ki ce me yasa maza ke yaudara ba.
Ni mace ce, maza ke yaudara na, maza na sani.
Sannan kuma idan aka ce maka me yasa kuke yaudara, ba sai ka sake yi mana jawabi ba.
Ai dole ne sai an kawo ku daidai bakin gaba tukunna sai ku gangara. Ba za a ce me yasa maza, me yasa, a'a, dalili ta yaya aka yi maza ke yaudara. Mata ke
Baka yadda ana yaudara ba kenan.
Ai duk wanda kaga an yaudare ta, ita ta so aka yaudare ta.
Ka ji tsoron Allah.
Definitely, magana ne na gaskiya.
Maina.
Magana ne na gaskiya. Za
Amma akwai wanda zai zo ya ce kawai yau na tashi, kai, ni yau ina son a yaudare ni.
Ba za ki ce lalle sai kin faɗa kina so a yaudare ki ba, amma kina ganin abin yaudaran za ki kai kanki kuma a yaudare.
Ta yaya za ki? Ai ba kowa yake.
Me yasa ake yin abin yaudaran ma?
Wani lokaci sai ka zo peak din, an riga an yaudare kan, a nan ne za ka yi realizing
cewa an yaudare ka. Kuma kisa an ce so makaho ne, baka ma sanin cewa you dey see shege sai an gama.
To yanzu a yayin da nake ne namiji, ke Sa'adatu, na ganki maybe kina hawa wani Mercedes, kin gane irin abin, and ni kuma ina dan fama da dan Honda na, ba yanda za a yi, na san class ɗinki ya fi nawa, in na zo.
Sai ka haƙura ka nema class ɗin.
Ko kuma sai ya haƙura ya faɗi daidai shi ba sai ya kawo yaudara a ciki ba.
Bari in kawo ta. Bari in kawo ta.
Kawo ni.
Shuru in kawo ki. Sai na ganki kuma sai na ji ina son ki, so ɗin nan kuma so ne na gaskiya. Kin gane? Amma kuma yanayin manner of approach ɗin ke, a yanda nake ganin ki, ba zan iya approach ɗin ki hakan nan ba.
Sai ka yi ƙarya kenan.
Ok, to ina da wani abokina, shi ma yana da Mercedes, ke naki kina da iko.
So ta yaya zama laifi na cewa Allah ya bani Mercedes?
Yanzu inda a ce misali, A yanda nake da ɗaya Honda na na bullo a kan titi, in na zo na same ki, ba ki saurare ni ba.
Kai ya baka Honda.
Ta yaya aka yi ka sani? Ta yaya aka yi ka sani?
Ba za ta saurare ka ba.
Ba za ta saurara ba ne saboda ai ba wai so ɗaya aka yi ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, abun nana.
Sai ka yi judging ni din ka.
Mata, abin da yasa zamanin yanzu, bari in gaya miki abu ɗaya da mace za ta ga namiji ka jana kai, this guy is cute, this guy is handsome, oh, look at his beard, look at how he's walk. Kin gane irin abun? Sai an ganka da wani shirgigin mota, ka sha gizna, wait now, ka sha gizna, hula, takalmi ka yi
Ba haka bane ba, ni ban yarda da wannan ba.
Ni ga maka gaskiya, ni bana ma so in ga namiji da gezna.
kyau. Tsaya, ah no, ba wai lalle an ce gizna
Yana tafiya
Eh, yana cikin cikin.
gizna ba. Kin gane? Ba wai an ce gizna sai gizna ba. Kin gane?
To.
Mutum ya ci kuɗi ya fito neat. Na gaji mace ta ce tana gan shi.
Ba haka bane ba. Ku tunanin ku kenan.
kyan
Tunanin ku kenan, amma good people suna nan kuma they want you, they want to meet Da suke da gaskiya.
To be who you are.
Girls.
Ko da yanzu kana tafiya a kafa, in mace tana son ka, tana son ka. In kana da jirgin sama, in ba ta son ka,
Ba ta son ka.
Girls are not after that.
Amma
Me yasa zamani yanzu muke ce muke late comers? Me yasa muke ce muku akwai late comers?
Amma tsaya, maganar late comer ɗin nan, ka tsaya, ina so in yi
Za ka
Ni ma ina son gane me
magana. Maganar late comer ɗin nan, zaki ga, tsaya, misali kuna dating da mutum shekara 5, bai taɓa kawo maganar aure ba. Maybe in fact sai ya Ba ma dojewa ba, sai ya fito ya nuna miki cewa shi rayuwan shi bai kai wannan stage inda yake son ya kai ba.
Wani lokaci dan ma kai ka kawo magana aure doje. He's not ready.
He's not ready. Kin ga wanda he is ready, shi fa wanda kike jira, jiran tsammani ne.
Ba haka
Shi kan shi is not even sure wannan position din da yake son ya kai, shin Allah zai kai shi, bai sani ba. So akan me zaki tsaya kina jiran shi? Women marry people who are ready.
Yawwa, to na ji na ji daɗin wannan magana.
Ba wai yaudara bane ba.
Tsaya mana ki ji. They marry who is ready.
Aha.
Where is the love?
A'a.
To amma you cannot be Ah, you ai ready shi mana Maina, ai ready din da ake faɗa, not ready just because she's desperate, tana so ta yi aure, shi yasa ta ce if you are ready za ta aure ka.
Love? Kana son ka. Za ka samu mace.
Definitely sai tana da Sai tana da soyayyar ka, she has to feel
If you like, be the most ready person, idan ba ta son ka ba za ta aure ka ba.
Duk yanda take son ka, za ta iya barin ka ta aure wani kuma ta je ta zauna.
Kamar ya, sai dai idan baka shirya ba ne ba. In kuma baka shirya ba, za ta yi ajiye ka ne ta samu wanda take so daga baya, which ba zai zo a take ba.
Ku daina maganar shiryawa. Ku daina maganar shiryawa.
Ba wai in kana tare da namiji Maina, ba wai saboda mace tana tare da namiji, if he's not ready, a take za ta tashi kawai sai ta je ta aure wani ba.
A bar maganar shiryawa. Ni yanzu-
No.
Thank you.
Maybe sai ta sake yi ne, sai ta sake lalube.
She will give you chances again and again.
I value love. Yanda mutane yanzu suka
Everybody
Everybody values love.
No, an raina wannan kalman. I love you. Ni yanzu No, wait.
Ni Julie ce. Ni Julie ce.
Maza ne suke zaune.
The fact that yanzu ko yanzu ki kalle ni ki ce mun, "Man, I love you." I know that zaki yaudare ni. Kin gane irin abin?
Ah, to ka gani.
Yanzu farkon kalman da yake fara fitowa ne yaudara shine "I love you."
To yanzu misali ma, mace yanzu in ta kalli namiji ta ci tana son namiji, yanzu na zai ce she's too cheap. Ta yaya za ta kalle ni ta ce tana so na?
To,
Ko ba haka?
Kamar yanzu ki tsaya ki ji, kin ga ya faɗi wani magana, ya ce yanzu in kika kalle shi kika ce mishi "I love you," ya san cewa yaudara.
Yaudara.
Ta ya aka ka sani?
Ya already ya
You have already put it in your head, ka riga ka sa cewa a kanka cewa yaudara ne.
Sannan maganan da yake cewa wai kana da babban mace tana da babban mota, tana rawa messages, kai ka je sai ka je ka samu abokinka ka yaudare ta.
Zamani ya riga da ya zo da
Why do you have to go to your friend?
Why do you have to lie?
Ya ka ɗauki motar shi saboda kana so ka yi daidai. Go with your car. Idan ta yi rejecting ɗinka, sai in yarda cewa
She's not for you.
Bari in tuna muku wani scene.
ta yi ta ce ba za ta so ka ba saboda maybe matsayin ku ba ɗaya ba.
Bari in tuna muku.
Amma baka je ba, ka je ka ɗau motar aboki ka biyo ta wurin ta.
Kai, abin da zai yiwu kai ka sani, abin da ba zai yiwu ba kai ka sani.
To abin da ba zai yiwu ba a bashi mana.
Kai ka
Ba zai yiwu, a'a, ba Ba dole
Dole ne? Dole ne? Kamar ni ne fa yau in tashi in ce Elon Musk nake so in ta ina?
Wannan fantasy ne.
Ba komai, kawai za mu yi.
No, wannan fantasy ne, kin gane? But amma ni ina ganin ki.
Oh, Oh, wow.
Ina taɓa kallon ki.
Da ya dawo kaina shine fantasy.
Yanzu ni ina kallon
Amma kai naka ba fantasy ba, kana fama da Honda, ka hango mai Benz ka ce ba fantasy ba.
Ba fantasy bane, tunda ina kallon ki a ido kuma zan iya zuwa in sha gaban ki miki.
Sannu mai ina. Wow, fantasy kids.
For him daidai ne.
Daidai ne. For me fantasy ne.
Gizo ake.
Eh.
Ga fantasy muna kallo kullum, yan mata suna uploading Korean guys nan suna wai hyun Zaka suna cewa suna son su.
Wannan hauka ne.
Wannan ai wasu irin ma Astaghfirullah, ku yi haƙuri, so sorry, amma wasu irin mata ne suke saka su.
Kuna da irin abubuwan?
Wasu da wani irin ma ƙananan yara ne wa'inda ba su
No, and kuma ba wai har ga zuciya ba.
Ai, sannan Ai, a kuma fans ne, ba wai
Ba wai son aure ko wani abu.
Wani abu bane ba. Kawai dai it's just like kamar yadda kake kallon wata a fim ka ce, "Oh, kana son ta a fim," ka ɗora hoton ka ya zama laifi.
Magana Elon Musk. Elon Musk.
Misali na bada.
Misali su kuma da gaske su kuma suke yi.
Sannan kuma me laifin a ciki in ma kina so me?
Kin gane irin abun?
Ban kai bane ba. Ban kai bane ba.
A kin kai.
Ha'a.
Elon Musk, kin kai, ki cigaba da mafarki kawai. Keep on dreaming. Maybe wata rana ku haɗu a airport. Gaskiya, honestly, maganan gaskiya dai, the fact that maganan yaudara, wallahi mata su suke sa a yaudare su.
Kana ji?
Zamanin yanzu zamani ne na ƙarya.
So you're justifying yaudara?
Zamani ne ya zo.
I want to be clear, kana cewa babu laifin maza a yaudara, mata ke sawa a yaudare su.
Yanzu, for example, For example, na taɓa bada
And your example is saboda tana da Benz. So tsaya, saboda bana son a yaudare ni, ina da Benz, sai in je in saida ko kada in hau, in riƙa hawa NAPEP saboda kada a yaudare ni.
Eh.
A'a, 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 wannan naki ne, amma ke wanda ya zo, ni ban gani ba, na ganewa. Ni yanzu a dai yanda nake da idan mace in dai zaki nuna min so na gaskiya, ni na san wanda yake so.
To me yasa Kai kake jira mace ta nuna maka so na gaske?
Ya ake gane so na gaskiya? Ya ma ake gane so na gaskiya?
Yanzu ana maganan yaudara ne. Ya kamata kai in ana yaudaran ka kasancewa ana yaudaran.
To Ta yaya
Ta ya za ka yi ka sani?
In dai har za ka zauna da mutum ka saurare shi, ba wai kawai ka zauna ka yi fisha, ka dinga jin abubuwan da yake faɗa, ya yake al'amuran shi da sauransu, zamantakewa yau da kullum.
An taɓa yaudaran ka?
Sati ɗaya, sati biyu.
Tambaya.
A lokacin baka da gemu a
Tsaya.
Cry.
Tsaya.
You want to
Tsaya.
Let's An yaudare ni.
An taɓa yaudaran ka? Amma ka ce idan kana tare da mutum ka riƙa saurara zaka san cewa No, tsaya, ya ce idan kana mu'amala da mutum ka riƙa sauraron abin da yake cewa, zaka san cewa mutum yaudaran ka zai.
Mutane mata nawa yaudara?
Kai ka hango cewa za a yaudare ka?
Nawa yaudaran na aure ne.
Okay, so so when it comes to you
Wai dating, Ana cikin abu kwatsam sai ga late comer ya zo.
Late comer yana zuwa
So amma watakila kai ne baka zama ready ba.
Ba wai ni ne ban zama ready ba ne.
You were not ready.
Allah.
Saboda har yanzu he's not ready.
Yanzu misali zaka ga tare da 5 years kuna tare, babu movement, babu komai, babu abin da kana zaune kullum ka zo ƙofar mutum kana yi mishi turanci, ko kuma kana zuwa ka tace gemu, ka yi waye, ka zo ka zauna kana yi mishi smiling saboda kai ga kai cute boy.
Tsaya mana ki ji. Kin san ya za a gane namiji bai zama ready ba? Ni kaina ban bana bada wannan shawaran. Tsaya ki ji. No, ni kaina bana bada wannan shawaran shekara 5, shekara nawa.
Ka fahimta?
Kaga, kin gane? Saboda haka shi yasa yanzu nace ni bana ma soyayya, na tashi kawai aure zan yi, saboda I've already chopped the breakfast, lunch and dinner.
Amma ɗazun ka ce
Magana ka ce
Komai na riga da na ci.
Love shine a you're contradicting yourself.
Komai. Amma na gaya muku cewa duk san da mace take maka za ta iya barin ka ta auri wani. Wancan yarinyar ina son ta, tana so na kamar me.
Ni dai na san mace ba ta auri namiji da ba
Yarinyar ba a ce mun in turo ba.
Sai an ce maka ka turo?
Me in har da gaske ake yi, ai mun zaki
Ban gane, kai ne namiji, kai za ka aure ta ko za ta aure?
See, All of a sudden.
Kana da mace ce take auren ka ne ko kai?
Tsaya.
Anya ba za mu dake shi ba?
Tsaya mana ki ji. Ina zaman zama na yadda nake zaune da kuma na magana, all of a sudden her friend just came in and she was like, magana anko, tana magana anko, sai na kalle ta ce, to wai ya aka yi ciki?
Wow.
Irin kin gane magana anko.
Na gaske?
Anko daga ina kuma? I'm telling you the fact.
Okay.
Na ce magana anko, anko kuma daga ina kuma? Sai ta yi shiru. A lokacin na sake kallon ta, na ce anko ne, na ce madam, ankon waye? Sai ta yi shiru. Na ce madam, ankon waye? Bata faɗa maka ba. Na ce shikenan.
Let's go my
Sai na je yana so in yi kuka, in yi dariya, tashin bar gurin. Na dai zauna dai ban san yadda ake ciki ba. Ashe shi late comer da ya zo ta gidansu ya je direct je ya samu mamansu ya da baban.
To laifinka ne da baka je ta gidansu direct ba.
No, amma Mana za a 3 years.
Shekaran ku nawa? Three.
Za a tambaye ta.
To ai it's close to 5 years. Me ka dinga jira?
Tsaya, za a tambaye ta ai madam.
She's not getting younger.
Kina da wanda kike so?
Kuma?
Kin gane irin abu yanzu mace kana zaune a gidan haya ne, ko rana ɗaya wani yana zuwa ya ce kai ka tashi za mu sa wani.
To maybe ta ga take taken ka ne ba ka da wani
Ai, ko a addini.
Baka da niyya.
Ai ba a gwada ba. An ce mun maina fito ka zo ka yi magana.
Amma tsaya, wai maza ke jira sai an ce maka maina fito, kada rabbi ya sa ka fito.
To tsaya, ni ne kawai Azarbaɓi da Allah ina so.
Zauna. Ban gane, oh, ita ce bata da kunya, neman kai ake da ita a gidansu, mace ce fa.
Neman kai ake da su mana yanzu.
Wow.
Ka ji fa. Namiji.
Yawa, fi sabilillahi.
Maza kenan.
Kai mata nawa ka yaudara tsakaninka da Allah?
Addinin musulunci. Ai ba a ce na yaudara ba abu ba.
Eh?
Ni ba za ce na yaudari wani ba. Kuma akwai wanda na yaudara ya ta fito ta yi bayani.
Ai ko za a fito, wallahi ku fito.
Wallahi Kisan menene ba za su fito ba. Ai ko maza diwa suna using wannan abu, sai a ce idan ni dan iska ne, duk wacce ta taba iskanci ko ta taba wani abu ta fito ta faɗa, saboda
Sun san cewa ba za ta fito ba.
To, saboda dai ba su da gaskiya.
Kai ma ka sani ba za su iya ba, saboda da farko tukuna akwai musulunci, akwai abubuwa da yawa da za ka yi avoiding ne, because at the end of the day zai dawo kanka.
Kanka.
Sannan kuma akwai culture, ba za ka fito ka yi irin surutai kamar irin namiji zai fito ya yi magana akan abu kuma ya zauna no.
Lafiya.
Kuma mata na gaya miki su suna da issues ne. So su gaba ɗaya tunaninsu ko suna menene ne zan ce ne ba ma inda za ka tsaya ka ga tunanin wata misali ko Allah sai ka kusa yin kuka a irin abubuwan da take so. Ni they are so complicated, za su yi complicating komai.
Kawai A'a, mace fa ta san abin da take so, sai dai maybe kai ne baka fahimce ta ba.
Mace ba ta ma san me take so ba. Kina
And baka zauna da ita ba.
Koko you cannot give her what she wants.
Ni I thought fahimta shine ku zauna ku yi magana. Yanzu misali in ni ne zan yi aure ko kuma a gida maybe za a mun aure, har zan bari har sai lokacin da baran ma gaya maka ba har an fito da anko har an yi wani abu. Kin gane irin abu? Ni I thought
Wannan in dai akwai gaskiya abu a ciki, ban dai san me yasa ta yi deciding ba za ta gaya maka ba, ta ci gaba da chatting da kai da hira da zuwa gidansu, kuma dama za ta yi aure. Wannan ban san dalilin ta ba, amma I'm sure maybe dalili is very strong da ta yi deciding da rabu da kai.
Tana bin bayan.
To so take a yi rabuwar mutunci.
A yi rabuwar mutunci, maybe ka yi zone
Friend zoning inta.
So kuma ta Shi ne na ni na
Sister, I understand.
Yanzu sun zauna sun haɗa wani labari, sun ware ta a cikin labarin, sun ware na a cikin labarin.
fahimce ki, kina da gaskiya.
Yanzu in muka ci gaba da zuwa ma za ku iya cewa maybe ma ni na mata wani abu na bata mata rai.
No, a'a, magana.
No, kai ne baka fito ba.
Baka fito.
Shekara 3.
Kuma ko
Ka san menene? Ka san menene? Banda ma haka ko?
Ni fa abin da
An ce idan namiji zai aure ki, From the start, He knows that he is going to marry you.
One.
Ka taba mata magana aure ko cikin wasa?
Har magana yaran mu muna yi. Ga sunan da za mu samu babyn mu, ga abin da za mu ga abin da za mu yi kaza.
Na ma san- Allah sarki Sani. Ya ma suna 'ya'yan?
Ahlam.
Kin gane irin abun? Duk an yi wannan, duk an tsara. Kuma har ga Allah, ni na san na so ta tsakani da Allah.
Amma baka amsa mun ba, mata nawa kai ka yaudara?
Wai ya ake magana wani yaudara? Ma an yaudara, sun yaudara, abun duk a cakuɗe yake ai.
Ka san maza ko da za su yaudare ka, they will put the blame on you.
They will manipulate you, gaslight you and feel like you will sit down and start questioning your sanity.
Yes, to feel Da yake ban haushi a yanzu a society dinmu, like few months haka, ba ma few months ba, it's an everyday thing ne. Zaka ga mutum ya je san hoton ka ya ce maka, "Kar ka je ka yi aure, ka tsufa, me kake jira? Ki je ki aure ki." Why? Abin da yake ban mamaki da mutane ko mutanenmu ne, Hausawa ne, same culture ne, same addini ne. Yau ko kai ba musulmi ba, ka san cewa in lokacin auren mutum yayi da
Kin san menene? A'a, bari ki ji. Hausawa ba sa yarda da kaddara ko da lokaci sai idan a kansu ne. They would always say ai lokaci ne when it comes to their self.
Kuma sannan
But idan akan wani ne, ka ƙi ne.
kullum sai a dinga nuna kamar cewa
Ka ƙi ne. Ni akwai wanda ya kalle ni ya ce min, "Kina son ki ce min kin rasa mai son ki ne?" Sai na ce, because mutum ya zo yana so na, shikenan dole sai in aure shi?
Ko kuma shi ne mijinki?
No, ko da ma ina irin kawai kawai kowa ya zo ya ce, inda haka ne da mutane nawa kenan zaka aura? In dai duk wanda ya zo ya ce yana son ka shi zaka aura, da mai shaye-shaye, da mai duka, da mai taɓin hankali, da mai mari.
Ai, ba maganan wanda ya zo ya ce yana To yanzu masu auren ready made din sun san me za su aura ne?
Ban gane masu auren ready made. There's nothing like auren ready made ba.
Ai bai ba magana ready-made ake magana.
Shi let's come Let's come and
To wataƙila he's the best for her.
Thank you.
Ba ta sani ba, ba ta san shi ba.
Ban gane ba, haka ta ce maka ba, haka ta ce maka bata san shi ba.
Kuna tunanin yanzu bari ka ji wani lokaci ko wani lokaci maybe
Result muna gani ai auren yanzu ana kai ga result muna Results.
Ba auren kaji ba, wai auren wannan ready made ne kake magana result. Idan aure zai mutu, zai mutu.
Ko da
Ko da kun yi 9 years tare, idan aure
akwai aure yake mutuwa after 30 years, shi kuma sai ka ce me?
A wancan sun gaji hawa 30 years.
Sun no, ba wai maganar gajiya ba. Akwai waɗanda za su yi shekaru suna soyayya, da an yi auren 6 months, one year, za ka fara ganin stories.
Yanzu idan maza sun fi mata yaudara.
Ba yanda za a yi yadda da wannan.
Ban gane babu yanda, saboda kai namiji ne koko menene hujjanka?
Saboda ni namiji ba ne, saboda ina cikin ina cikin al'amarin mutum.
Namijin aure zai zo ya ce Wallahi zai nuna maka cewa gidan shi bai jin daɗin gidan shi. He is happy with you and he wants you to be his wife, bayan ƙarya yake miki.
Na taɓa wannan na
Bayan 9 months ko 1 year zaka ga zaka ji ana suna a gidan shi.
na taɓa magana.
Banda ma haka, duk in kika lura ko maza mazan auren nan ba, idan kika lura an zo an ishe ki da soyayya, within that period of time zaki ji an haihu.
No, na taɓa yin magana
It's either matar shi tana da tsohon ciki, yana irritating ɗinta, ko tana irritating ɗin shi.
Ciki.
A wannan period ɗin ne za a zo ta kanta.
Sai ya ce wai, "I wish I met you before my wife."
Amma kun san cewa ku mata, kun san cewa ku mata
Men will embarrass you.
No,
Ko ya ce miki
ba wai magana ko sai ku taso sai ku je ku ringa ɗebo surutai, wayannan labarai
Ba su
Ban gane labarai ba, we are talking from experiences.
Da maza suke yi wa mata muke faɗa.
To ai ku mata kuma kun gane ne, ku matsalan ku gaba ɗaya, wanda yake son ku tsakani da Allah, ku ba shi kuke so ba.
Ana rubutawa ne a fuska.
Ba a rubutawa. Yanzu for example, bari baki example da ni.
Shi fa mai rafa shi talaka ne kawai yake son ka tsakani da Allah.
Kun gane? Za ka ga mace
Ni kuma duk cikin waɗanda suka yaudare ni babu mai ni baƙin ciki na kenan. Na tashi a tutar ban bi mai kuɗi ba. Na I saw shege, I saw Canadian pepper, na sha baƙar wahala. Yanzu ni gold digger ce.
And I'm very sure akwai wani, there is one particular guy da yana son ki kamar zai mutu, amma gaba ɗaya ba kya bashi attention.
Ka fito. Ina yake?
Fito.
Ina yake?
Yana nan.
Ce ka fito in akwai.
Kuma ke kina tare da shi, kuma ke kin san.
Ban gane ina tare da shi ba.
Ba So ki focusing akan wannan.
Dan Allah, kana ina focus?
Kowa yana da wannan, kowa yana da wannan.
A'a, ban da ni gaskiya.
Ni kaina yanzu haka wallahi ina da wanda take so na tsakani da Allah, na san tana so na, za ta Ba ma magana aure ba.
To me yasa baka aure ta ba? Eh?
Ba na son ta.
To amma ka san ai gashi nan ka faɗa ka ce akwai waɗanda ai sai ka danne zuciya, tunda dai tana son ka sai ka aure ta saboda san da take maka.
Sai na aure ta, sai mun je gida.
Ina da tambaya.
Ɗaya ji ba ai kar ka yadda ka aure wanda ba ka.
Ok, to ina da tambaya. An taɓa min wannan tambaya, aka ce marry who you love or marry who loves you?
I will marry who I love.
You will marry who you love ko da ita ba ta son ka?
Ai bara a ce ba ta sona, tunda in dai ba ta sona ba za ta aure ni ba.
No, akwai masu biyayya.
Kin gane?
Akwai yan biyayya.
In za ta yi biyayya, in dai za ta yi biyayyan a zauna lafiya, ni waran aure wanda nake so dan in je in auro wanda ita ne take so na. Namiji yana da wani abu guda ɗaya. Allah, namiji in bai san mace to fa ba zaman lafiya. Zaka ji ba ka santa, ba ka santa, ba ka so ta zo kusa da ita. Zaka ji, kin gane irin abubuwan? Mace za ta iya dannewa. Ki yanzu a matsayin ki na mace za ki iya dannewa ki nuna wa namiji.
A wallahi a'a.
La.
Namiji ya fi yin wannan.
Mun yi ƙarya kenan?
Kun faɗa ba Kun faɗa ba daidai.
Ƙarya muka yi? Ƙarya muka yi?
Mun yi maka ƙarya ke.
Faɗa ba daidai ba. Kun faɗa ba daidai ba. Namiji, ku je ku tambayi duk inda namiji yake, gaskiya in bai san ki ba zai iya auren ki.
Wallahi ba, wallahi ba gaskiya ba ne.
Amma zai so kuma ya yaudare ki.
Ki daina faɗan haka. Namiji ba zai auri wanda
Amma zai so ki ya yaudare ki.
Ka san me? Na sha ganin
Ake magana wai ayi aure a ce an yaudara, ai is either one of the three ne.
Na sha ganin situations inda yana da wacce yake so, sun daɗe kamar za su haɗe juna, still zai je ya auri wata banza wacce ba ma kalan matar da yake so ba.
Gane? Ya aure ki. Zai ce wancan ba na aure ba.
Eh, iyayen shi ne. Zai je ya ɗauko baby producing machine, amma still zai dawo kuna soyayya.
Ba wani yana so. Yana so. Sweet 16.
Sun fi yawa.
Sweet 16.
Ko kuma wani ya ce miki wai ai na daɗe da matata, a lokacin da take tare da ni I was nobody, I had nothing, so yanzu idan na ce zan ƙara aure,
I betrayed her.
To.
But they don't But you know the painful part, irin masu auren nan, they make you feel like you are being selfish.
Betrayal da gudu.
Suna nuna maka cewa ai matata kaza, she went through a lot. What about me? Ni fa.
Through a lot. Ita shi.
Ni fa, she went, I am still going, the bus is still moving, ba mu isa destination ba.
No, ke you are stuck in one
Who told you I'm stuck?
Ita ba ta riga ta aure shi ba, tana da yara ta da sauransu. Kin gane?
Ina so in mare ka.
Dan Allah ki haƙuri, in zaki mare ki mare ta nan side ɗin nan na mun ciwo kaɗan, an yanka da gurin aski. Kin gane? Wallahi in kuka tsaya kuka from irin cute angle, Allah za ku ga maza fa ba su da matsala. Maza suna da daɗin sha'ani in kin gane fa kenan.
Allah kai ya ganar da mu wannan abin.
In kin gane kenan.
To masu kirki da Allah da Annabi, tunda yana magana ya ce kuna da abin nan, kuna ina ne?
Mata yanzu. Mata yanzu sai kin shiga Instagram ma tukuna, sai kin je ƙarƙashin DM. Kai wane, hi, you're beautiful, you're cute, you're kaza, I love you, kaza, I kaza, I kaza.
To ai
Kin gane irin wannan abubuwan?
To menene?
But amma no, kin gane, ai ku matan an yi magana sai ku zo kuna magana su kunya haka da sauransu da waye waye waye. Yanzu yan matan yanzu ba su da wannan. By the time da kika cire wannan kunyan, ke kuma kika je wa namiji, kika irin devoting kanki da sauransu.
To amma ya kuke so a yi?
tun daga nan- Tun daga nan.
In ba a so ku ba, ku ce ba a so ku ba, an yaudare ku. In an so ku kuma ka zama loose.
Ne fa idan ina namiji, I mean, inda a ce ni mace ne, ba na taɓa cewa namiji ina son shi ba.
Saboda?
I know how it feels.
You know how it feels.
Yes. Ni a yanzu a matsayina A yanzu a matsayina namiji, kawai mace ta zo ta ce tana so na, to zan ji ta tunani, wannan me turo ta aka yi na ɗaya.
To what? To what?
Na biyu, me take so, me ta gani?
To ka gani. Ka gani?
Kin gane irin abu? So sai mun irin su kuma mata, kin san me suke so?
Insecurity.
Kirkiri irin ta dan je dan sliding picture nuna wa, "Hey, kin ga wannan? He's my friend ko he's my boyfriend, he's studying in UK, dan sarkin."
No, ba
Ba mata bane ba wannan, yara ne.
Yara ne.
Forget about yara.
Yara sai dai maybe idan kai kana haɗuwa ne da ƙananan yaran da suke irin waɗannan abubuwa.
Irin No, all of you.
Amma in dai mace irin like Sosai. No, seriously. Wataƙila yana haɗuwa ne da ƙananan yaran da suke kallon kyale-kyale saboda wani saurayi ya tafi a London ko ya tafi makarantar London ko wani abu.
Abubuwan da su suke yi.
Amma matan yanzu ba shi suke kalla ba.
Ni fa wace fa, ko da friend ina ne kai, ko da Sa'adatu ne yanzu da ke can muna ta labari, sai ta nuna min hoton wani a wannan boyfriend ina ne.
Haka kike?
Ban gane ba.
Yana Dubai yanzu haka, yana ball.
Haka kike?
Ni?
Ai yana ball.
Ni?
Duk kuna da irin wannan.
Yo, saboda kana ball sai me?
Sai me?
Ai yana ball. Haka labarin yake fa.
Haka 'yan matan ka dai suke gaya maka.
Haka labarin.
Ina gani 'yan matan Kaduna ne.
'Yan matan a wallahi ni dai a Kaduna nake, amma ba zan kalli namiji in nuna mishi hoto ba, nuna mishi hoton kaya ba, in ce wannan 50,000 ne ka saya.
Magana ko
Ba zan ce maka wai wannan dan ball ne ko wannan mai waƙa ne wannan ɗan rawa ne, What?
Yana Dubai. Shi yana Dubai, ina ruwana?
Aiki yake yi, yana Abu Dhabi.
Kai dai wannan Abu Dhabi.
Sai sallah sallah.
Wayannan abubuwa. To kai ma ka je Abu Dhabi mana.
Da kuma Abu Dhabi ai yi gudu da yawa a Najeriya.
So yanzu kana son ka ce 'yan mata waɗanda ba sa Najeriya ne suke so?
You said you are a gold digger.
Is it a crime?
Da na ce I am no, fassarar da ake yi kenan. Idan ka ce kai you're not willing to suffer, ready made kake so, ba za ka tsaya kan sai a ce maka gold digger. With my full chest, oga, I am a gold digger.
Yanzu fa kin san akwai friend ɗin mu
If you have gold, bring it. I will dig it.
Recently akwai friend ɗin mu da ya aure. Wannan in kika gan shi full package, na gaya miki, Kaduna boy, nothing nothing, babu komi, babu komi.
Bana son yi magana 'yan Kaduna, amma samarin Kaduna an ce
Kin gane? Full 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 package, nothing nothing, babu komai.
An ce mazan Kaduna za su je su ɗauki hayan mota su zo su faka a
An Ba haya bane.
Amma kin san ba ma Amma kin san ba mazan Kaduna ba kadai, mazan ko kad yan Abuja su ji labari.
Da motoci.
La ilaha illallahu. They live in their car. If you open the boot, you will see akwati.
Kayansu za su bacci a ciki.
Dala, dala, a comment section ku gaya mana mazan wani gari ne
suka fi yaudara.
Mazan wani gari, ku rubuta mana saboda mu san inda za mu dinga yi.
Matan wani gari ne kuma suka fi so a yaudare su?
Ban gane ba, babu macen da take so a yaudare ta.
Barki jin gaya, ko da a ce su mata fa, kin gane, su yanzu rayuwar ne da ya zo musu fa a haka fa, dole fa sai kana da dan wani abun, ba haka ba soyayyan ba zai yi ba, sai dare suna.
In tambaye ka, in tambaye ka, ki tsaya.
Dole muku ƙarya
Ki tsaya.
Me yasa zan wahala?
Ki tsaya.
Zan yi tunanin ai kawai
No, seriously.
Maina, Maina, ina so in tambaye shi wani abu.
Tukuna. Ah, Allah.
In tambaye ka, kai idan baka da kuɗi kana son kanka?
Tambaye
Kai da kanka da kanka kana son kanka?
So kike in kashe kaina?
A'a, no, tambayan ka nake, kana jin daɗin rayuwanka?
Ai dama dole ka ji daɗin rayuwan kamar.
A'a, no, tambayan
Tambaya, ai akwai maza misali a nan. Dukkan mu nan bayan kyamara akwai maza. Shehu Jaha, in ba ka da kuɗi kana jin daɗi?
Da dai ka zauna a gida.
Banda ma haka, mazan ma su kansu mazan ma sun fi son maza masu kuɗi. Ba sa abokan ba.
Eh,
Yanzu ka gama cewa kuna da abokai masu sai da motoci baka.
Yanzu kwanakin baya ba talla kake a haushi kace wai sai ka ga mutum yana da sana'ar shi, sai ka ga ya tsallaka ya je ya yi wani.
Me yasa?
Ai wannan Hausawa ne, kin gane, da kuma selfishness su da kuma mugunta.
Saboda a kawo
Dama Bahaushen mutum yana da irin wannan.
To ai maganan kenan, ba za ka yi mu'amala da mutum da ba zai yi bringing something to the table.
Yes, everybody is going after something.
So ba za ka ce mini wai
Kowa yana son ci gaba ne a rayuwar shi.
Har da soyayya.
Har da soyayya, wallahi.
See, if you har da soyayya.
So yanzu ne kun yadda cewa soyayya sai da kuɗi?
Ha'a. Rayuwa rayuwa sai da kuɗi.
Ce maka
Soyayya.
Yanzu misali in tambaye ka gemun nan da ina tambaye ka.
Kyauta Allah ya bamu. Kyauta fa Allah ya bamu. Eh.
Gemun nan da ka ajiye.
Na'am.
Kana zuba mishi kuɗi ko baka zubawa tsakaninka da Allah?
Na yawan kayan shafa mai Vaseline.
Ba su
Daga yanzu nan kan daga gurin carving kake, daga gurin carving kake, nawa ka biya aka yi maka carving?
Carving 300.
To ba kuɗi ba ne ba, a less na 300. Da baka da 300 zaka je ka gyara ne?
To tsaya mana.
Eh, ya za ka ce Yo, bari ka ji
Wannan da yanzu ina miki magana ina miki magana kuɗi a soyayya ne, ba wai kuɗi a day to day activities ba.
Ka san me misali wannan abu?
Kin gane? Day to day activities.
Yanzu misali in ka je in ka yi noma, in ka yi noma misali, ba ruwa kake zubawa akai saboda furen ya fito ba?
In baka da kuɗi, ai ba za ka
Laifi ne saboda ka fara soyayya kuma kana dan enjoying soyayyan da kake yi da kuɗi ba?
In baka da kuɗi ba zai ma riga dai.
Ka yi soyayya soyayya za mu ci.
Ba kina so Tsaya.
Ke yanzu ba kina so na ba?
Yo, ba kuɗi bane ba yake gyara duk sabgar.
Ba ni da kuɗi. Tsaya mana ki ji, akwai wanda zaka samu ma budurwa yan baka da kuɗi ma za ta taimake ka ta dan sama dan kati ɗan
Maina. Maina. Maina, da girma.
Kiga, kiga.
I will not date somebody that I will give you data. No, I will not. I will not date somebody that I will give you data.
To na taɓa yin girlfriend.
Ni ba zan ciyar da kai ba.
To na taɓa yin
Ba zan baka kuɗi na ba, kuɗin ka kuɗi na ne, kuɗi na kuɗi na ne. Haka aka ce.
Kuma baki ma san ma mene, baki ji abin da yake cewa ba. Su kansu mazan suna kwaɗayi ne fa yanzu.
Kwaɗayi suke.
Sun koma kwaɗayi. Suna son mai musu hidima.
Matan da ba su da shi.
Thank you. Saboda me? Ba suna gudun responsibility, suna gudun responsibility na ɗaya, sannan kuma su ma suna da kwaɗayi. A'a, za ta siya maka designer perfume.
iPhone.
A'a, ta tafi Paris.
Kwaɗayi.
Babe, da Allah siyo min material.
Zaki da
Babe,
Sun iya.
To kuma aiki ma
babe, siyo min takalmi.
Kana jin
Babe, siyo.
Ni yanzu na ran samu irin wannan, haba au haba, minti nawa ne?
Okay, amma in mace ce, she's a gold digger.
I will submit everything.
If in mace ce, she's a gold digger. My dear, dig your gold oh, dig your gold.
Maina mai yaudari ne.
A tsaya a yi soyayya.
Yana neman matan da za su bashi kuɗi da za su saya mishi ya Wannan wace ce ta sayi wannan?
Da bisu. Dan bisu. A wannan sarki na ya bani.
Wow.
Allah sarki.
Wannan sarki all the way from Abuja.
Kun gani ko? Yanzu fa hatta mazan, babanki in ba wane, Alhaji wane, Allah sarki Lawal.
Wane
Ko kuna so ku ji daɗi, mu ne kenan za mu yi ta shan wahala.
To ai maganar
Ba gane wahala ba, me wahala?
Me yasa kake cewa kenan ba za a yi soyayya? Me yasa ba za a yi soyayya Ai gashi kai da kanka ba za ka so kai soyayya ba.
Ba kun bata abu. Ai kun bata abu.
Har kana maganar cewa kana so ka samu mace da za ta turo maka da data. Ba ka turo min da data ba, ni in turo maka da data.
Yanzu Yanzu tsaya ki ji, yanzu Ko budurwa kai yanzu misali, ka zo gidansu yau baka je da abun hawa, ta ɗan leƙo ta ranka a kafa, ka ɗan jingina a jikin katanga, ba ta sake fitowa ba.
Kai ka ajiye ni.
Gobe ka zo aka ji baka, ba ta zo ba, ba ta fitowa.
To ai ta wannan abin da ta yi, ai ta taimake ka.
Amma a ce in ka zo Ta ga mota.
Ta nuna maka cewa ka je ka tashi ka nemi.
Nemi kuɗi, ɗan lami.
Shi ake so ne ko mota? An fi so a ga mota da ɗan rim haka, ta ɗan ji kiɗa yana
Nemi kuɗi.
Kai ta tsaya.
Ka hau motar nan kana shan AC nan, ba ita za ta ji daɗi ba.
Kai za ka ji daɗi.
Wato tunda abin ya zama na haka, sai in je Kaduna Sauki Motors, Kamal a ramun motar ka, in karɓi motar shi, sai in zo in faka ƙofar gidan.
Ai da ma zubin ka.
Sai ta fito ta zo ta shiga a aha.
Yanzu dai da wace mota ka zo mana da shi?
Ba shi kenan ba. Ni da kafa na taho.
To jama'a, da fatan kun ji daɗi. Yanzu bai zai mana jawabi, ya yarda cewa maza sun fi yaudara. Sannan kada ku manta ku rubuta.
Ka yarda fa, ka fa yarda.
Ko kana so.
Ko baka so, ka yarda.
Ai in da mu shekara a nan gurin ne ba.
A ba za mu shekara ba.
Mu shekara ba.
Amma ka yarda.
Amma ka yarda.
Jama'a, maza sun fi yaudara, kuma Allah ya shirye su.
Kowa yana.